Diqin fi rizqi, ai ya kamata shi ma a ji shi. Idan ya kasance kana damuwa ne saboda kuncin rayuwa, Allah ka raba mu da kuncin rayuwa, kuma ka raba mu da kunci ma dai na duniya da na lahira. Duk inda kunci yake masifa ce, sai dai a can ya fi tsanani, dan nan yana karewa, a can ko bai karewa. Babban masifa yau mutum ya shiga kunci a lahira bayan ya shiga kabari. In aka shiga kunci a kabari, fala haula wala quwwata illa billah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu da yake ƙaunar su saboda son da suke manzon Allah, da son da suke ma addinin musulunci, da kyautata da suke ma addini, su mutum biyar annabi dukkan su da suka mutu sai da ya shiga cikin kabarin su saboda kar su samu kuncin kabari, kada a matse su, kada kabarin nan ya takura masu. Annabi sai da ya shiga. Kai, wasu guda biyu ma daga ciki har sai da ya kwanta cikin kabarin ma, ba shigar kaɗai ba, har kwantawa yi. Aka tambaye, me yasa kai haka? Ya ce saboda kada a matse su a kabari. Ɗaya daga ciki ita ce Fatimatu binti Asad radiyallahu anha, ita ce maman Ali bin Abi Talib. To sai da ya shiga cikin kabarinta ya kwanta wannan cikin kabarinta ya fito, sannan ya je ya ɗauko kayan shi kuma ya ba da, ya ce bayan an mata wanka a nannaɗa mata. Aka tambaye shi, ya Rasulallah, wannan mata me yasa kai mata haka? Ya ce wannan baiwa Allah ba ni da abin da zan biya ta akan abin da ta yi min, saboda ita ce ta zama makwafin mahaifiyata, abin da mahaifiyata za ta yi man shi ta yi man. Ya ce ina ganin ma Allah ya musanya man ne kawai da mamana da ita, saboda haka ba abin da zan biya ta. Shi yasa ne tunanin bari in kyautata mata wannan shiga kabarinta da na yi don kada kabari ya matse ta, ta samu kuncin kabari. Sannan kuma wannan kayan da na sa mata ita kuma ina fata ne yanda na sa mata kayan na Allah ya sa mata kayan aljanna haka, a mata ado a sin da sun fa'alu ne na yi mata asin da sun wuta kada ta taba ta kuma. To kaga waɗannan an masu. To saboda haka kaga in kaga wannan kuncin rayuwa ya dame ka, aka ce abin da za ka yi shine fa sawfa yalja ila al-istighfar, mutum ya yawaita istighfari. Wato sirrin irin wannan karatun ina gaya muku, inda ana ɓoye wani abu wallahi ba za mu gaya muku ba, sai mu ta yin abin mu ku ta ganin mu garas, ku rasa yadda aka wai zawi ya ka gani. To amma da haka ake ba da ba gaya mu ba, da haka ake annabi da bai faɗi ba, da haka ake da sahabbansa ba su ɗauko suka faɗi ba. Wannan shine sirri irin da za a ce in ma za ka ba da labari ka ce to ga sirri na. To kaga ko ka zo ka ba da sirrin ka kai ta gaya ma kowa har duniya ta ji, inda ɓoyewa ake Allah ya ka gani sai mutum ya shu ya keti. Ina indo ina nuha su zo su kawo kuli su ciki, kawo wani ya kawo kuli da zo da ce da kyau, eh ba keti kenan.